Cikin farin ciki da godiya ga Allah bisa ga wannan dama da kotu mai adalci ta baiwa DCP Abba Kyari. A tuhume-tuhume wajen 23 kotu ta wanke shi fes, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba zai dawo ko ma ya ƙarasa azuminsa cikin iyalinsa. Muna jan hankalin gwamnatin Najeriya da ta dawo da DCP Abba Kyari bakin aiki, da maida masa dukkan wasu hakokinsa, da ba shi goyon baya. Insha Allahu dawowarsa bakin daga fa zai kakkabe waɗannan tsiraru da 'yan ƙata da ƙayan baya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Comrade Gwani Kolo. Cikin farin ciki da godiya ga Allah ake sanar da al'umman duniya kada su gaji, su ci gaba da addu'a bisa ga wannan dama da kotu mai adalci ta baiwa DCP Abba Kyari. A tuhume-tuhume wajen 23 kotu ta wanke shi fes, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba zai dawo cikin iyalinsa ko ma ya ƙarasa azuminsa cikin iyalinsa. Hakanan muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a irin wannan lokaci DCP Abba Kyari kusan shekaru 4 a tsare, yana tsare jatumarsa ta rasu, makusanta dangiwa da ƙanne biyu uku sun rasu, kunci dama ya shiga zuciyar duk wani ɗan uwa da dangi na shi DCP Abba Kyari da iyalai. Hakanan al'umma da suke arewa maso gabashin Najeriya da ma ita kanta Najeriya sun shiga kunci da damuwa tun daga lokacin da aka tsare wannan bawan Allah zuwa yau. Alhamdulillah, waɗanda suka nuna ƙauna da goyon baya da kiraye-kiraye su DCP Abba Kyari duk Allah ya saka musu da alheri. Ina cike da farin ciki da murna. Daga jiya zuwa na amsa kiran waya sama da mutum 500. Sai dai in gode wa Allah. Ni na gode wa Allah da na ga wannan rana, wannan lokaci. Hakanan ina sake gode wa wasu fitattun dattawa a yanki na jihar Borno da ma wasu 'yan gwagwarmaya da suke arewacin Najeriya da ma Najeriya da ma sauran sassan ƙasashen waje. Kuma daga ƙarshe muna jan hankalin gwamnatin Najeriya da ta dawo da DCP Abba Kyari bakin aiki, da maida masa dukkan wasu hakokinsa, da ba shi goyon baya. Insha Allahu dawowarsa bakin daga fa zai dawo da zaman lafiya da kakkabe waɗannan tsiraru da 'yan ƙata da ƙayan baya. Kuma kowa a ƙasar nan, in dai mutumin nan zuciyarsa cikin gaskiya yake da adalci, ya san da wannan. Saboda haka gwamnatin Najeriya ta duba ta gani, ta dawo da shi aiki tsundum, ya ɗaura daga inda ya tsaya. Da lauyoyi da suka tsaya hayin da kayin su ga DCP Abba Kyari an yi masa adalci. Allah ya saka wa kowanne da alheri, Allah ya saka, Allah ya saka. Sai dai mu ce alhamdulillah. Hatta 'yan jaridu da muke da shi daga Borno da Yobe nan suka janye jiki. Haka Allah ya ji kan wakilin Voice of America Haruna Dauda, kun yi faɗa a kai, Allah ya gafarta masa. Da ƙarshe ma gidan rediyon nasu ma aka kulle. Fanni ba abin da zan faɗa, 'yan jaridu da suke jihar Bauchi, jihar Kano, Kaduna. A nan ne 'yan jarida suke aiki domin kishin ƙasa. Online media paper, gidajen rediyo masu zaman kansu da mallakin gwamnati. Ina alfahari da gidan rediyo na online GTR Hausa da sauransu online media. Ba abin da za mu iya gaya muku sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Kun nuna ƙwazonku, kun nuna himmanku, kun nuna lalle domin ƙasa za ku yi aiki ba irin sauran ba. Allah ya saka da alheri.